بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين. Yan uwa masu kallon Africa TV 3 a duk da kuke a faɗin duniya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake saduwa a cikin shirin Tasirin Alkur'ani, shin da muke gayyato muku manyan-manyan malamai domin tattaunawa a cikin ayoyin Alkur'ani mai girma da irin tasiri da tasirantuwa da suke da waɗannan ayoyi. A cikin wannan shirin tare da babban malamin wato Sheikh Lawal Abubakar Triumph daga tarayyar Najeriya. Sheikh, muna maka maraba a kashi na biyu cikin shirin Tasirin Alkur'ani.
Barka ka dai Dakta.
Masha Allah. Sheikh, a yau ban san da wace aya za mu tashi ba domin mu ga irin tasirin da wannan aya take maka da kuma shiga linƙaya a cikin waɗannan ayoyi domin mu samu tasirantuwa da waɗannan ayoyi insha Allah.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala.
Na'am.
A yau ayar da muke tafa da ita ita ce faɗin Allah Maɗaukakin sarki, wa ja'at sakaratul mauti bil haqq dhalika ma kunta minhu tahid wa nufikha fi suri dhalika yawmul wa'id wa ja'at kullu nafsin ma'aha sa'iqun wa shahid laqad kunta fi ghaflatin min hadha fakashafna 'anka ghita'aka fa basaruka al-yawma hadid.
Subhanallah. فكشفنا عنك بصرك اليوم حديد.
Hakika wannan aya tana daga cikin ayoyin da suke mun tasiri ƙwarai da gaske. Wannan aya tana magana akan yadda rayuwar ɗan adam za ta fita, yadda mala'ikan mutuwa zai ziyarci dukkanin wani mai rai. Kuma wannan lokaci babban abin tashin hankali ga dukkan mai hankali, ban san wane lokaci ba ne. Sawa'an kana gida ne, kana wajen gida ne, ka yi sallama da 'yan uwa ne. Ubangiji Subhanahu wa ta'ala yana cewa waja'at sakaratul mauti bil haqq. Magagin mutuwa zai zo wa dukkan ɗan adam kuma gaskiya ne. Allah ya ce zalika ma kunta minhu tahid. Wannan shine abin da kake gujewa ɗan adam. Babu makawa duk mai rai sai ya mutu. Babu makawa duk ɗan adam za a wayi gari babu shi. Allah ya ce wa nufiqa fi sur, za a yi busa a cikin ƙaho. Zalika yawmul wa'id. Wannan ita ce ranar narko ga dukkan wanda bai bi Allah ba. Waja'at kullu nafsin ma'aha sa'iqun wa shahid. Kowace rai za ta zo da mala'ikan da yake rakiyar ta gaban zatin Ubangiji Subhanahu wa ta'ala da kuma mala'ikan da zai ba da shaida a gaban Allah game da ita. Laqad kunta fi ghaflatin min hadha. Ɗan adam ya kasance cikin rafkana gaburan waɗannan abubuwa, bai san ya san za su faru, amma rauni irin na ɗan adam da sakaci da wasu hada-hada ta rayuwa da wasu abubuwa na ruɗin rayuwa su suke ɗauke hankulan magabaransu. Ubangiji ya ce fakashafna anka ghita'aka fa basaruka al-yawma hadid. Mun yaye maka dukkanin wani abin da ya rufe idonka ya zame maka tamkar yana, baka hango waɗannan al'amura. Da ka yau ganin ka gashi nan tarwai, duk abin da aka gaya maka ka gan shi. To haƙiƙa wannan aya tana daga cikin ayoyin da suke tasiri a cikin rayuwata kuma suke tsorata ni lokaci bayan lokaci idan na biyo ta kansu. Wannan aya idan muka lura za mu ga ta yi kama da 'yar uwarta ta cikin Suratul Anbiya. Allah Subhanahu wa ta'ala yana faɗar tabbatin faruwar tashin alkiyama da mutuwa da kuma irin sakaci da rafkana irin ta bil'adama. To haƙiƙa wannan ayoyi guda biyu da ire-irensu cikin Alƙur'ani mai girma suna daga cikin ayoyin da suke sa ni in shiga cikin wani yanayi, musamman a lokacin da nake kaɗaice ina karatu dangane da abin da ya shafe su.
Subhanallah. Sheikh, Allah ya ce waje sakaratul maut bil haqq. Kuma mutuwa, Sheikh, kowa ya san cewa mutuwa, yadda Allah ya bayyana mutuwa, Sheikh, me yasa Allah ya rakkaza akan sakratul maut? Wani irin sakra ne malam Allah yake so ya nuna wa ɗan adam bayan ɗan adam ya san cewa akwai mutuwa, amma ya ce wa ja'a sakratul maut bil haqq. Sheikh, me Allah ke
Sakaratul maut kamar yadda muka sani a fassara ta Hausa shine abin da Bahaushe yake cewa magagi. Magagi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbata a cikin hadisi lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam zai bar duniya, idan ya yunƙura zai tashi sai ya suma sai ya faɗi sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
sallallahu alaihi wasallam, sallallahu
Sai ya ce a kawo mun kwatanniya ta ruwa, sai a kawo masa, sai ya shafa ruwa a fuskarsa. Kaga dai a matsayi irin na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam.
alaihi wasallam.
Amma idan ya farfaɗo ya ɗan samu sauƙi sai ya ce ala inna lil mauti la sakarat. Ku saurara ku ji, lallai mutuwa tana da magagi, lallai mutuwa tana da magagi. Idan annabin Allah zai kasance a cikin wannan hali fiyayyen bayin Allah wanda shi Allah ya fi so, to ina ga wanda ba shi ba. Wannan su ne sakaratul maut. Malam yana daga cikin abin da ya daɗa tayar min da hankali. Akwai wani lokaci da nake kallon irin fim ɗin nan na abin nan namun dawa.
Na'am.
Shi kawai an shirya shi ne akan yadda dabbobi suka rinƙa mutuwa aka ɗauko.
Subhanallah.
Kaga yadda zaki yana tsaye da isa irin ta zaki da ƙarfi. Amma wallahi zai tashi ya tumo yadda ka san yana jin ana tsitsinka shi a cikinsa. To sau da dama idan na kalli wannan nakan haɗa shi da wannan ayar. Abin yakan sa in rasa wani irin tunani ɗan adam yake ciki, wani irin rafkana muke ciki a irin wannan ƙalubale da yake fuskantar mu a rayuwa. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Hasbunallahu wa ni'mal
Masha Allah ya ci gaba cewa wa nufikha fi sur.
wakil. Za a yi busa a cikin ƙaho. Ko shakka babu, kamar yadda ayoyin suratul Zumar suka faɗa, Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya ce wa nufikha fis suri fasa'iqa man fis samawati wa man fil ardi illa man sha Allah. Thumma nufikha fihi ukhra fa idahum qiyamun yanzurun. Wa ashraqatil ardu bi nuri rabbiha wa wudi'a al kitab wa ji'a bin nabiyyina wash shuhada'i wa qudiya bainahum bil haqqi wa hum la yuzlamun. Wa wufiyat kullu nafsin ma kasabat wa huwa a'lamu bima yaf'alun. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce za a yi busa a cikin ƙaho, duk halittar da take cikin sama da ƙasa za ta mutu illa man sha Allah, sai wanda Allah ya ga dama. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya faɗa ya ce a hadisin Abu Zar, tsakanin busa ta farko da busa ta biyu kwana a shekara 40 ce. Wannan ma yana daga cikin abin da wato algafata malam yana da tada hankali ga dukkan mai tunani. Wato abin da wannan ayat take kullum tuna mun shine mutum ko shine na ƙarshen mutuwa a duniya sai ya yi zaman kabari na shekara 40.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Tunda busar ƙaho ta ƙarshe wacce za a yi kowa ya mutu, kafin a yi ta biyu kowa ya tashi, manzo Allah ya ce tsakaninsu shekara 40 ce. Ina ga tunanin mutanen da suka mutu farkon duniya da wanda suke mutuwa yanzu ba a kai ga wannan lokacin ba, kuma ba a san yaushe za a kai ba, Allah shi ya sani.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Amma mu ƙaddara mutum ko shi ne ƙarshen mutuwa a duniya, to kan ai busar da zai tashi sai an yi shekara 40. Wannan ma yana daga cikin abin da yake da tada hankali cikin wannan ayoyi. To sannan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce idan aka yi busa ta biyu shine farkon wanda ƙasa za ta tsage ya fito sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya ce idan ya fito zai ga Annabi Musa riƙe da ɗaya daga cikin ƙafafuwan al'arshin Ubangiji. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ban sani ba shin yana cikin illa man sha Allah wanda ba su mutu ba a wannan busar? Ya ce ko kuwa shi an saka masa da waccan mutuwar ko sumar da ya lokacin da ya nemi ganin Ubangiji da Allah ya faɗa a ayat suratul A'raf, kharra Musa sa'iqa.
Na'am.
Annabi Musa ya faɗi ya suma ko ya mutu, daga baya Allah ya tada shi. To shi ma wannan abin tada hankalin ga dukkan mai tunani. Ma'ana waɗannan abubuwa na tashin alƙiyama akwai wani abubuwa ƙullallu a cikinsu da Allah ne kaɗai ya sani. Matsayin mai matsayi a wani lokaci baya sa Allah ya buɗe masa abu sai ya rufe masa.
Misali, mu ɗauki ajali tukuna na mutuwa kansa wanda muka fara da shi. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kamar yadda Ƙur'ani ya nuna, ba wata rai da ta san lokacin da za ta mutu. Sannan kuma domin da Allah Maɗaukakin Sarki a ƙarshen ayoyin suratul Luqman ya ce wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut.
Ai, tamut.
Ba wata rai da ta san a wane waje za ta mutu. Malaman tafsiri idan suka zo nan sukan ce Allah ya yi ta'abiri da ard, ƙasa, a madadin ya yi ta'abiri da waqt. Saboda 'yan adam a tsammaninsu sun fi sa rai da inda za su mutu,
Ban da lokaci, ba lokaci.
ba da lokaci. To amma duk da kana sa rai da, saboda za ka iya samun mutumin da an haife shi a gari bai taɓa barin garin ba, ba wani uzurin rayuwa da ya taɓa raba shi da garin. A nan ya tashi, a nan ya karatu, a nan yake aiki, a nan ya arziki, a nan ya iyali, a nan ya hayayyafa. To a tunanin ɗan adam galibi yakan yi tsammanin a nan zai mutu. To Allah yana so ya nuna maka kakka ga a garin da aka haife ka, a nan ka rayu, a nan kai ka ɗauka a nan za ka mutu. Mutuwa ba ta da wannan. Wani za ka ga inda yake ta yunƙurin ya je a rayuwarsa bai taɓa zuwa ba, ashe a nan ajalinsa yake. Kiransa ake ya je wajen, sai ka ga lokacin da zai je wajen ajalin ne ya zo.
La ilaha illallah.
A wasu ƙissosi Isra'iliyat ana cewa wata rana mala'ikan mutuwa zai zo ya ɗauki ran wani a fada Annabi Sulaiman, wazirin Annabi Sulaiman ne aka ce. Sai Allah Maɗaukakin Sarki ce zai ɗauki ransa amma a bayan duniya. Dama idan aka ce ƙissa Isra'iliya ba wai ana nufin dole haka ba, amma ƙila za a iya samun wata ibra a ciki.
Na'am. Na'am.
To shi wannan mutumin da aka ce mala'ikan mutuwa zai je ya ɗauki ransa a bayan duniya, kuma sai gashi a fada Annabi Sulaiman suna tare. Mala'ikan mutuwa ya zo ya gaida Annabi Sulaiman, to amma lokacin ɗaukar ran wannan mutumin bai ba, da ɗan saura.
Eh, ya kusa.
Lokacin da mala'ika ya zo ya gaida Annabi Sulaiman suna magana, sai mala'ikan ya ƙura wa shi mutumin ido. To shi kuma mutumin a lokacin abin da yake roƙon Annabi Sulaiman alfarma ya sa iskan nan da take ɗaukarsa ta kai shi wani waje, ta ɗauke shi ta kai shi bangon duniya. To shi ne sai shi mala'ikan mutuwa da yake ta kallon mutumin yake mamaki na ƙudurar Ubangiji, ga inda aka ce zai je ɗauran mutumin kuma ga mutumin yanzu a nan.
Eh, kuma gashi ana. To.
To shi ne sai mala'ikan mutuwa yake tambaya Annabi Sulaiman, ko shi mutumin ne aka ce yake tambaya wai wane ne wancan? Sai ya ce ai mala'ikan mutuwa ne. Ya ce na ga yana ta kallo na. Ya ce eh, ya zo ne mu gaisa. To shi kuma a take Annabi Sulaiman ya yi izini da iska ya ce to ta ɗauke shi ta kai shi. Shi kuma kallon da yake masa mala'ikan mutuwa yake mamaki, an turo shi ya ɗau rayuwarsa amma ba a nan ba, amma kuma ya gan shi a nan.
Eh, amma muka shi kuma ana.
To kafin su yi sallama iska ta ɗauki mutumin ta kai shi, shi kuma ya bi shi. To kaga dai wannan kamar yadda ake faɗa iyayenmu Fulani wani Bafulatani ne ya sai da saniyarsa ya tafi aikin hajji, da ƙyar da su ɗingoshi ya tafi aikin hajji, ashe ajalin ne a can, yana zuwa sai ya rasu.
Subhanallah.
To shine da aka zo ana yi wa ɗansa gaisuwa ya ce to baffa an yi an yi kai ya je ya dage sai ya je. Wai shi Allah baka je inda yake ba ma ya ɗauke ka bare ka bi shi, ana cewa wai maka ɗakin Allah.
Ya ɗauke ka bari ka bi shi. Subhanallah, subhanallah.
To da haka dai malaman tafsiri kamar Sheikh Muhammad Mahmud Abubakar Mahmud Gumi a cikin Raddul Azhan da ya zo fassara wannan aya ta cikin suratul Luqman wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut, sai ya kawo wannan maganganun na malaman tafsiri ya ce sau da dama ɗan adam ya fi tunanin ƙasar da zai mutu, baya tunanin lokaci.
Eh, arzikin ta mutu.
To ka sani ƙasar ma da kake tunanin ba garanti ba ce.
Subhanallah.
Daman lokaci wannan ya fi komai ɓoyuwa dangane da sirrin mutuwa da ajali ga ɗan.
Daga hutun rabin lokaci da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Ga wanda suka tare shirin yanzu muna tattauna ne a cikin shirin tasirin Alƙur'ani tare da Sheikh Lawal Abubakar Triumph. Sheikh, mu je hutun rabin lokaci muna magana akan faɗin Allah subhanahu wa ta'ala. Wa nufikha fi sur dhalika yawmul wa'id, sai Allah ya ce wa ja'at kullu nafsin ma'aha sa'iqun wa shahid.
Mm.
Sheikh, a farkon ayan wa ja'at sakratul maut bil haqq, kamar Allah ya so yana mana cewa fa bayan an mutu akwai wata rayuwa wanda wannan yanzu an gama rayuwa an mutu kenan.
Mm. Mm. Mm.
Sannan bayan rayuwan kuma akwai, bayan wannan mutuwan akwai wani mataki mataki da za a dinga za a gani na gaba.
Mm. Mm.
Sheikh, mai Allah yake nufi wa ja'at kullu nafsin ma'aha sa'iqun wa shahid?
Allah Maɗaukakin Sarki ya halicci ɗan adam kuma ya sanya masa mala'iku guda biyu masu kula da shi.
A damansa da kuma hagunsa. Kamar yadda dai a cikin surar Allah ya faɗa, ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid.
Na'am.
Ɗan adam a tsawon rayuwarsa ba wata magana da zai faɗa face a damansa da hagunsa akwai mala'iku, kowannensu raqibu atidu, raqibu atid. Yana daga cikin kuskuren da muke wani lokaci na fahimta, sai mu ɗauka ɗaya sunansa raqibu, ɗaya sunansa atidu, wanda kalmar raqib da atid sifa ce, kowannensu yana da ita. Kalmar raqib tana nufin mai dako, yana nan duk abin da kake yana tare da kai, baya rabuwa da kai, yana sa ido kuma yana dako. Raqib mai sa ido, atid kuma wanda yake nan. Daidai da faɗin Allah Maɗaukakin sarki, in kullu nafsin lamma alaiha Hafiz.
حافظ.
Daidai da faɗin Allah, wa inna alaikum lahafizin.
لحافظين.
Daidai da faɗin Allah, lahu mu'aqibatun min bayni yadayhi wa min khalfihi yahfazunahu min amrillah.
يحفظونه من أمر الله.
To waɗannan mala'iku guda biyu na daga cikin aikin da za su yi wa Allah game da ɗan adam bayan rayuwa tare da shi da kula da ayyukansa da rubuta su, to kuma sai sun tasa ƙeyarsa har sai an je filin alƙiyama. Za su kai shi gaban zatin Allah subhanahu wa ta'ala, kamar a yaren zamani ka ce prosecutor ne wanda zai kai ka ya gabatar da kai a gaban mai shari'a, ya tabbatar da laifinka, ya miƙa fayil, ya gama aikinsa.
لا إله
Shi kuma alƙali ya ci gaba da hukunci. To da haka kowace rai tana da wanda zai tasa ƙeyarta, shine sa'iq, wanda zai tasa ƙeyarta ya kai ta gaban zatin Ubangiji. Sannan kuma akwai shahidun wanda shi kuma zai ba da shaida. Mu lura da kyau, a wajen raqibu atid ba a raba da wawun ba, sai aka ce raqibu atid dan abu ɗaya ne. Amma a wajen sa'iqun wa shahid sai aka ce sa'iq aka ce wa shahid, aka raba tsakaninsu da wawul atf.
نعم.
Wanda Larabawa suna cewa al'atfu yufidul mughayara, ya nuna na farkon daban a nan, na biyun ma daban, sa'iqu daban, shahidu daban.
نعم.
Akwai mala'ikan da zai tsaya a gaban zatin Allah subhanahu wa ta'ala tare da bil'adama, ya karanta laifukansa kuma ya masa shaida. Ya aikata kaza, ya aikata kaza, mun rubuta gashi komai ya Ubangiji gashi. Wanda ya tabbata a hadisi, Ubangiji subhanahu wa ta'ala zai tambayi bawa ya ce, shin mala'ikuna sun zalunce ka? Laifuffukan da suka faɗa suka ce ka yi, ka yadda ko baka yadda ba? To a nan ne ɗan adam zai ce ba zan yadda da bai ba da shaida ba sai a karan kaina, ma'ana sai ni kaina.
إيه سبحان الله.
Duk shaidar da suka bayar ban yadda ba, a bannin in ba da shaida.
إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله راجعون.
To shine malamai suka ce a nan ne Allah subhanahu wa ta'ala zai rufe baki sai ya ce to jiki ya yi magana. Shine al-yawma naktimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun.
تكلمنا أيديهم. لا إله إلا الله.
To da haka a lokacin duk laifin da aka ce da hannu ɗan adam yayi, sai a ce to kai hannu ka faɗa abin da aka faɗa ɗin nan gaskiya ne? Hannu zai faɗa. Duk laifin da aka ce ƙafa da ita aka yi, za a ce to ke ƙafa ki magana, wannan abin duk da aka faɗa kin aikata da gaske kin aikata, sai ta faɗa. To sannan daga baya kuma Allah subhanahu wataala sai ya buɗe bakin ɗan adam, shi kuma sai ya ƙarin bayani. To shine sai ka ji baki yana cewa lijuludihim lima shahidtum alaina, me yasa kuka ba da wannan mummunan shaida game da mu?
سبحان
Qalu antaqana Allahu alladhi antaqa kulla shay.
الله. قال الله الذي أنطق.
Suka ce ba mu da yadda muka iya, Allah da ya ba komai ikon magana mu ma shi ya ce mi ba a ɓoye wa Allah magana, haka dole mu faɗa.
سبحان الله.
To da haka wannan shi ma yana daga cikin abubuwan da ya kamata a ce mu yi musu shiri, mu yi musu tanadi, mu san cewa suna gabanmu. Dukkan wani mai rai wannan abin yana nan a gabansa. A duniya akwai mutumin da ya fi ƙarfin ya bayyana gaban kotu. Misali a yaren zamani mun san akwai abin da ake faɗa a dokokin ƙasa, immunity.
نعم.
Idan mutum yana kan kujerar mulki ya fi ƙarfin a kai shi ƙara. In ma an kai shi ƙara, ƙarar ba za ta yi amfani ba.
سبحان الله.
To a dokar Allah, a gaban Allah, a kotun Allah ba immunity.
تسيري. نعم.
Ka kalli manzanni, su suka fi kowa daraja, su suka fi kowa ɗaukaka, su ne bayin da Allah ya yarda da su ya aiko su. Amma Allah ya rantse ya ce fa wa rabbika lanas'alannahum ajma'in amma kanu ya'malun. Ajma'in ɗin haddasu. Falanas'alanna alladhina ursila ilaihim wa lanas'alanna al-mursalin.
ولا سألنا المرسلين.
Wallahi sai mun tambayi kowa da kowa.
Jazakallah khairan Sheikh. Ana tunna mu cewa lokacin shirya zo ƙarshe, sai da Allah ya sake mun sake haɗuwa a majalisi na gaba, sai mu sake ɗauko wata ayan domin tattaunawa a cikin ta.
Barakallah. Insha Allah. To Allah ya amin. Insha Allah.
Sheikh, Allah ya saka da alkhairi, Allah mai da ku gida lafiya.
Amin.
Masu kallon mu kuma Allah ya saka muku da alkhairi.
Amin.
Allah ya tara mu baki ɗaya a ladan, Allah ya ba mu ikon tadabburi da kuma koma ga Allah subhanahu wa ta'ala.
A madadin abokan aiki na suka na gabatar da shirin, nake cewa ku ci gaba da kasancewa da Africa TV 3 da Salam Africa Radio. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ke mai leƙa gidan kowa, Afirka TV.
KTV3, tafarkin rayuwa.